بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun yi karatu har zuwa ƙarshen Suratul Hujurat. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wadda muka yi kure Allah ya yafe mana. Yau insha Allahu za mu shiga Suratu Qaf. Suratu Qaf sura ce makiya. Yana daga cikin manyan darussa da Suratu Qaf take karantaswa shine wato farkar da zukata zuwa ga ƙalubalen da ke gaba gare su. Mafi munin yanayi da bawa zai samu kansa a ciki shine a ce ya rabkana. Mafi munin yanayi da bawa zai samu kansa a ciki shine a ce bawa ya rabkana. Amma in yana faɗake, insha Allahu ba zai yi nadama a rayuwarsa ko mutuwa. Wannan karka yadda mutuwa ta ɗauke ka kana rabkani, ka zam a faɗake, kana sane da ita, kana shirye mata. To insha Allahu haɗuwarku za ta zo maka da alkhairi. Amma in ka rabkana da ita, waɗansu sabgogi ne kawai a gabanka sai ta zo maka a haka, to galibi a nan nadama yake shigowa. Suratu Qaf ta yi bayani game da yadda Ƙuraishawa suka ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da sun san shi, yana tare da su, a gabansu ya taso, sun san halayyarsa, sun san mu'amalarsa, sun san gaskiyarsa, amma suka juya baya ga barin abin da ya zo musu da shi na shari'a. Saboda Allah ya rarrashi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya bashi misali da annabawa da manzannin da suka wuce kafinsa. Wannan kuma haka Allah yake. Duk lokacin da wani abu ya taba mai imani, Allah sai ya ce mishi ba kai bane fara wannan abun, ya faru da wane da wane da wane da wane. Wannan zai danni zuciyarka, kai ma ka san wata jarrabawa ce da Allah ya maka. In ka ci jarrabawar, ba abin da zai biyo baya sai ɗaukaka. Sannan kuma duk zafin jarrabawar zai zo ya wuce. Suratu Qaf ta ja hankalin bayi kan kowa ya sani cewa duk abin da yake yi a rayuwa akwai mala'ikun da Allah ya ajiye su tattare da shi, suna rekodin duk abin da yake. La haula wala quwwata illa billah. Kowane bawa ya sani Duk wani mutum da yake numfashi wadda alƙalami yake rubutu a kan shi, akwai mala'ikun da Allah ya ajiye hagunsa da damansa, suna rekodin duk abin da yake, duk abin da yake suna ɗauka. Sannan Suratu Qaf ta ja hankali game da riƙan abokai na banza. Duk mutum in ba mutumin kirki ba ne, ya yi harkarsa, kai harkarka. La tusahib illa mu'mina. Annabi ya ce karka yi aboki sai da mumini mutumin kirki. Karka yi aboki sai da mutumin kirki. Karka yi aboki da mutumin banza. Suratu Qaf ta ja hankalin bayi kan duk wanda ya riƙe abin da ya dace na imani da ayyuka masu kyau, to zai yi farin ciki a ƙarshen rayuwarsa, sannan zai yi farin ciki wajen haɗuwansa da Allah. Wadda ya riƙe wani abu sunkuyan haka zai yi nadama. Allah ya samu dace. Sannan muna miƙa ta'aziyya da kuma roƙon addu'a ga dukkan musulmai ga ɗaya daga cikin manyan malamin musulunci na wannan ƙasa da kusan duniya baki ɗaya, Sheikh Sa'id Alhassan Jingir. A yi ta mishi addu'a. Duk wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a tsakaninku, mafi tsadar abin da yake buƙata shine addu'a. Ayyukan da ya yi, Allah ya karɓa mishi. Allah ya sanya mishi cikin mizanin ayyukan alkhairin da zai amfane su ranar alkiyama. Laifuffukansa da kurakuransa Allah ya yafe mishi. Allah ya ƙara albarka ma zurriyarsa. Allah ya ƙara albarka wa zurriyarsa. Allah ya haska mai kabarinsa. Wannan ayyuka da suka yi, Allah ya sa karɓaɓɓe ne a gaba ga Allah. Allah kuma ya sa ya amfani shi ranar haɗuwansa da Allah. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta mishi. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد.
Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Qaf. Wannan harafi na qafun yana daga cikin alhuruful muqatta. Mun sha yin bayani kan waɗannan alhuruful muqatta, ko tafsirinmu na farkon Suratul Ankabut mun yi bayani game da waɗannan harufa, irin su sad, irin su nun, irin alif lam mim, irin taha, irin yasin. Duka Allah na bayyanar da girma da mu'ujiza ne na Alƙur'ani. A nuna maka Alƙur'ani shakundum ne, ya sha kan kowa, ya sha kan komai. Shi Alƙur'ani ko baka san fassaransa ba, in an karanta maka shi ka san ba ɗan adam ne ya shirya shi ba. Idan kuma ɗan adam zai iya shirya, wato wani ya shiryo nashi aji, ba zai yiwu ba. To balle ma'anoni da saƙo da Alƙur'ani ke ɗauke da shi. Allah ya ce: Wal Qur'anil Majid. Allah ya ce ina rantsuwa da Alƙur'ani mai daraja. Wannan Alƙur'ani ko cikin littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, to Alƙur'ani shine jagaba, shine wa muhaiminan alaihi. Ba wani arziki da Allah ya ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar arzikin Alƙur'ani. A wani waje Allah ya ce: Inna hadhal qur'ana, inna hadhal qur'ana.
القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadhal qur'ana, Allah ya ce lallai wannan Alqur'ani yahdi lillati hiya aqwamu, ay Yahdi ila tariqati allati hiya aqwam. Allah ya ce yana shiryaswa, yana nusarwa, yana ɗora bayi akan hanya mafi dacewa. In dai mutum zai riƙe Alkur'ani, to ba dama ya bi hanyar da akwai gargada a kanta. Wa yubashshir almu'minin, sannan yana albishir wa mu'minai, alladhina ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata kyawawan ayyuka, anna lahum ajran kabira, cewa suna da babban sakamako a ranar alkiyama. A wani gushi Allah da kansa yake jinjina ma kansa game da saukar da Alkur'ani. Yace alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda ya saukar wa bawansa wannan littafi na Alkur'ani. Wa kenan? Allah. Allah da kansa ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata gare shi saboda saukar da Alkur'ani da ya yi wa manzan Allah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda ya saukar da wannan littafi na Alkur'ani ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa lam yaj'al lahu iwajan. Allah ya ce kuma bai sanya littafin ya zama akwai kwana ko dungu-dungu a cikinsa ba. Qayyiman, Allah ya ce miƙaƙƙe ne sambal. Shi Ƙur'ani babu wani rufa-rufa, ba wani rufa-rufa. In ka ji za a yi wa'azi ana ɗaga ƙafa, a'a, ba da Ƙur'ani ba ne. Idan Ƙur'ani ne kawai dai ka sunkuya ya wuce, amma shi ba zai yi kwana ba. Qayyiman, Allah ya ce miƙaƙƙe ne, duk inda ya bi wucewa yake. Mutane ne suke damun kansu. Wani ya ji karatu ya ce ai habaici ake mishi, ai da shi ake. Ai shi Ƙur'ani da kowa yake yi. Shi Ƙur'ani da kowa yake yi mana, ba wadda bai taɓa ba. Yadda kake ji za a yi magana a kawo ayoyi akan azzalumai, barayin gwamnati, a'a masu kaza, mazinata, masu cin riba, haka ayoyin malamai ma take. Ka ji malami in ya lalace ana ula'ika yal'anuhumullahu, Allah ya tsine mishi albarka. Haka abin yake. Shi Qur'ani babu wani ɗan gida. Kai ma in ta biyo ta kanka ka matse kawai. Eh, haka Qur'ani take. Kuma yana daga cikin burgewa a sauraron wa'azi, wato ka dinga sauraron wa'azin da aka fi ma taɓa abin da kake yi, ka dinga jin abin da kake ana taɓawa. To wannan shine za ka yi saurin ɗaukan izina. Amma duk lokacin da ka ji an taɓa layin ka za ka kauce, kaga kenan kai layin mutane kake so ka ji ana taɓawa. Walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. A wani gu Allah sai ya kira Alqur'ani rai, shine ruhu. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Allah sai kira Alkur'ani ruhi, rai, saboda shi Ƙur'ani in babu shi tattare da kai to rayuwarka ba bambanci da matacci. Shi yasa wallahi malam, ba abin da za ka ma kanka na rashin adalci kamar a ce baka iya Ƙur'ani ba.
Kamar a ce baka iya Ƙur'ani ba. Shi fa Ƙur'ani duk harafi ɗaya lada 10 ne. Harafi. In mutum ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ba'un ɗin lada 10 ne, sinun ɗin lada 10 ne, mimun ɗin lada 10 ne. In shafi ɗaya ya karanta, duk harafi Annabi ya ce lada 10 ne. Yanzu musulmin da bai iya Ƙur'ani ba, ai an sha da shi. To don me yasa ba za ka tashi ka koya ba? Ka koyi Turanci ma ka iya, abinda ba a gidanku ka same shi ba. Ƙur'ani kuma tashin ka ma ka same shi a rataye a ɗakin babanka. Saboda tun da baka iya ba, you are not serious ne kawai. Kawai bai dame ka bane, amma ba ka iya bane. Ga abin da ba yaren ku ba, ba ɗan garin ku ba ma ka je ka iya, balle wadda ka same shi a ƙofar gidanku ko a cikin gidanku. Wallahi wadda bai iya Ƙur'ani ba, wallahi ya zalunci kansa, wallahi ya zalunci kansa. Kuma karka bari ku haɗu da Allah baka iya Ƙur'ani ba. Haka ne, karka bari ku haɗu da Allah, domin disgrace ne ai. Ka ce kana son Allah, kana son Annabi, su kuma wannan littafin shine mafi girman abin da aka kawo na shari'a, kuma a ce baka iya ba, a ce baka iya ba. Kuma ka yi lissafi, Allah ya saukar da Alƙur'ani izu 60, a 60 ɗin nan baka iya ko ɗaya ba, kai ma ka san akwai matsala. Ai ko littafin gidanku ne aka sauke izu 60 baka iya izu ɗaya ba, wallahi baka ma gidanku adalci ba. Koya ake yi, kuma ba a makara, kuma ba a makara. Kowa da ƙarfin abin da yake iyawa, kowa da ƙarfin abin da yake iyawa. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan Alƙur'ani mai daraja. Sai Allah ya ce
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
Allah ya ce bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum. Allah ya ce kafirai sun yi mamaki. Me mamakin? Shine an ja'ahum munzirun minhum, saboda mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Ma'ana wani aka ɗaga a cikinsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka ce shine manzonsu, shine annabinsu, shine mai gargadinsu. Fakalal kafiruna hadha shay'un ajib. Allah ce sai kafirai suka ce ai wannan abin mamaki. Me yasa suka ce ya kamata in Allah zai aiko mana manzo ya turo mala'ika? Eh to ka san shi mutum in bai son gaskiya to ya dinga irin wannan bulle-bullen kenan. Eh, in dai mutum bai son gaskiya to kullum za ka ga yana neman abin da zai dogara da shi, ko da abin mai rauni ne. Wa'azi ne, da'awa ce, manzo ne zai kira ku zuwa ga shari'a, sai kuka ce ku ba da ku karɓa ba sai dai a aiko mala'ika. To mai son gaskiya zai faɗi haka? Shine a farkon Suratu Yunus Allah maɗaukakin sarki ce a kana linnasi ajaban.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Allah ya ce a kana linnasi ajaban. Allah ya ce yanzu har zai zama abin mamaki a wajen mutane. A kana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, don mun yi wahayi ma wani mutum daga cikinsu, an anzirin nasa. Allah ya ce muka ce ka gargaɗi mutane, ba cewa aka yi ku tara mishi kuɗi ba, ba cewa aka yi wani abu daban ba. An anzirin nasa, ka gargaɗi mutane. Wa bashirin ladina amanu, ka yi bishara ma waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, akwai wani tanadi na alkhairi da Allah ya tanadar musu. Allah ce to wannan abin mamaki ne. Qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin. Allah ce sai kafirai suka ce wannan ai masihirci ne mabayyani, ma'ana masihirci ne a fili. Allah ce to me abin mamaki?
Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum. Allah ya ce yanzu har zai zama abin mamaki don mun yi wahayi ma wani mutum daga cikinsu, kuma da muka mishi wahayin nan ba wani abu daban muka ce ya yi ba, kawai ya gargaɗe su, ya musu bishara. To haka suka dinga cewa su ba da su yi imani ba, in Allah na so su yi imani ya aiko musu da mala'ika. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikata.
لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
Yawma yarawna almala'ikata.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا.
Allah ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana. Allah ya ce waɗanda ba su fatar gamuwa da mu suka ce, ba su ba ne kafirai wadda ba su yi imani akwai haɗuwa da Allah ba. Allah ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, suka ce waɗanda ba su fatar gamuwa da mu, wadda suka kafirce mu haɗuwa da mu, laula unzila alaihi almala'ikatu, suka ce me yasa laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana, suka ce me yasa ba a saukar mana da mala'iku ba in ana so mu ji wa'azin, aw nara rabbana, ko kuma shi Allah mu ganshe mana bayani da kansa. Eh, kaji wani yawa. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Allah ce sun yi girman kai, sun wuce gona da iri. Yawma yarawna mala'ikata, Allah ya ce ai ran da za su ga mala'iku, la bushra yawma idhil lil mujrimina. Allah ce kuma ba wani sauran farin ciki ga duk wani kafiri. Mala'ika, Allah ya ce ai ran da za ku ga mala'ika to kuma komai ya ƙare. Wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru.
أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Suka ce wai me yasa to bara a saukar da mala'ika ba? Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amru. Allah ya ce ai inda mun saukar da mala'ika to da kuma komai ma an gama. Allah ya ce in mala'ika ya sauko ai kuma ba maganan wazi ba ne. Allah ce kuma shikenan kowa zai naɗe kolinsa ne. To suka ce su ko dai a saukar da mala'iku ko Allah ya musu wa'azin da kansa, amma in ba haka ba su a rabu da su kawai. Duba wannan kame-kame ne na ƙin gaskiya. Kame-kame ne na ƙin gaskiya. Idan aka gaya wa mutum gaskiya to bayi son ta, to yanzu sai ya fara sacin me zai mai da martani. Maimakon ya karɓa ya miƙa wuya, to sai ya fara tunanin me zai ba da amsa da shi domin tare kansa daga bin wannan gaskiya. A wani gu suka ce mishi wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a.
حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تفجر علينا ولن نؤمن لرقيك حتى تفجر
Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu.
نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا حتى تنزل علينا كتابا
Kitaban naqra'uhu. Qul subhana rabbi in kuntu illa basharan rasul.
ربي إن كنت إلا بشرا رسولا.
Suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lan nu'mina laka, suka ce ba za mu taba gaskata ka ba Hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana da idandunan ruwa a Makka. Ba duwatsu ba ne? Yana daga cikin waje da yake da wahalar samun ruwa. Suka ce to in kana so mu yi imani, kowa ƙofar gidansa kawai ruwa ya dinga bulbulowa. Ba fa ruwan suke so ba, ƙurel ne, ƙurel ne. Da yawa in mutum zai mai da martani an gaya mai gaskiya, ba wai yakan nemi abun da in an mai zai gamsu ba ne, a'a, ya ƙure wadda ya tambaye shi ne. Mutanen Annabi Salihu ba sun roƙe shi raƙuma ba da ta fito sun yi imani? Hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw yakuna laka aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Suka ce to idan ba za ka iya bubbugar mana da ruwa a Makka ba, to ya kamata a ce kana da wata tafkekiyar gona na dabinai da inabi, domin bai kamata kana zuwa kasuwa neman kuɗi ba. Ya kamata a ce kai tun da kai Allah ya fi so, to ya shirya maka rayuwarka. Ya gonakinka kawai sai dai a zo ana fita da dabino da inabi da sauransu, amma kullum a cin kasuwa. Wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu, suka ce ma li hadha rasul, me ke ga wannan manzon? Ma'ana wannan wani irin manzo ne, wani irin annabi ne? Ya'kulu at-ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Suka ce to idan ba za ka iya bugar mana da ruwa a Makka ba, aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin, to ya kasance gare ka wata gona, wani katon lambu na dabinai da inabi, fatufajjiral anhara kilalaha tabjira, kuma ka dinga bubbugar da ruwa a cikin gonar, ya zan ba bayi ake yi ba. Suka ce in kai haka da mu yi imani. Aw tuskita sama'a kama za'amta alaina kisafan, idan kuma gona ma ba za ta yiwu ba, to ka yanko mana sama, ka ce ma Allah ya rikito da sama ta danne mu. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma wa'azin ka je ka zo da mala'iku da Allah a fili su yi mana bayani. Suka ce bara mu yi imani ba sai an yi ɗayan waɗannan. Aw ta'tiya billahi, ku zo da kai da Allah, wal mala'ikati da mala'iku, kabilan kuma keke da keke. Idan ya ce ya ku mutanen Makka, Allah ya hana bautan gunki, ya hana kaza, ya hana kaza, mala'iku sai su ce eh, Allah ne ya aiko shi. Allah sai ce ni na aiko shi. Suka ce sai an musu haka su yarda. Mai son gaskiya zai sa wannan sharaɗin? Aw ta'ti billahi wal mala'ikatu qabila. Ina jin a Suratul An'am ne Allah ce walau annana
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا.
Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, Allah ya ce wallahi inda za mu saukar da mala'ikun su zo Makka su ce musu kai manzan Allah ne, wa kallamahumul mauta, duk wanda ya taba mutuwa a tada shi ya ce musu kai manzan Allah ne, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, a tara komai da tsuntsaye da kwari su ce kai manzan Allah ne, ma kanu li yu'minu, Allah ce la ba su yadda ba, kawai ba sa so ne, ba sa so. Duk wa'annan sharuɗan ba wai na in an yi da su karɓa ba ne. Autar kafin sama, suka ce in kuma ba za ka iya zuwa da mala'iku da Allah ba, to ka haura sama muna kallo. Ba ka ce wahayin daga sama ake zuwa da shi ba?
To a zuro maka lada daga sama muna gani, ka hau ɗal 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 muna kallon ka. Walan nu'mina liruqiyyika, kuma ba za mu yarda ka hau sama cewa ana baka wahayi ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Kowa sai ka kawo mishi littafi mun karanta. Ai bai kamata duka duniya a haɗa mu akan Qur'ani ɗaya ba. Suka ce tunda kowa Allah ya san me yake, aiko mishi da saƙon sa mana. Saboda haka ni Allah ya aiko mun nawa. Ahmad Tijjani, na san me kake yi, ka daina. An ran ma aiko mishi nashi. Malam Muhammad, kai ma aiko maka naka, ma an san girma aiko mishi nashi. Shine bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta sufan munashshara. Suka ce kowa a bashi littafinsa. Aw yakuna laka baitun min zukrufin, in wannan ba zai yiwu ba, to ya zam kana da gidan gwal. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Allah ya ce ka ce musu tsarki ya tabbata ga Allah. Hal kuntu, ai ma kuntu illa basharar rasula. Ya ce ni ba mutum ne manzo. Duk abin da kuka roƙan nan Allah ne mai yi. So da Allahn kuka roƙa, amma ni aiki na wa'azi ne. Ya ce ka gaya musu kai manzo ne. To irin waɗannan faɗe-faɗe haka suka dinga yinsa. To amma abin da ke ƙasa shine ba su so. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ba su so. Hasada ce. Hasada ce. Kasan yana daga cikin ciwon da in ta harbe kamalan, to rayuwarka ta shiga halin kakanika, shine hasada. Wallahi ka roki Allah ya tsare ka daga wannan ciwon. Wani kawai kana ganin shi a cikin wata ni'ima, ni'imar tana baka haushi. Domin duk cututtukan zuciya, malamai suka ce ba wadda ta yi adalci wa mai yinta sai hasada. Ita hasada sai ta gasa mai yinta ya gasu kafin kuma ta taba wadda ake mai hasada. Yadda kake rayuwankan nan, wani ko sautin ka yi ji sai ransa ya ɓaci, kai kuma baka san ma yana yi ba. Kaga ai ya shiganga da kansa da kansa. To haka ne manzon Allah ne ba su so. Ko Yahudu da Nasara, wallahi hasada ce. Wallahi babu dalilin da zai sa mutum bai gaskata manzon Allah ba. Wallahi babu dalilin. Babu dalilin da zai sa wani musulmi bai gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko wani ɗan adam wai ya ce a gamsar da shi kuma ya ce bai yadda ba, wallahi babu dalili. Ya kuka rage mana? Jama'a mun fahimta? Saboda ka da gangan da hasada wallahi suka ki. Ai sun taɓa faɗan wata magana, ko suratu Zukhruf ne, wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu.
لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Allah ya ce ahum yakasibuna rahmatar rabbik?
يقسمون رحمة ربك.
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya.
بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un.
ربك خير مما يجمعون.
Wa qalu, suka ce, laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce to me yasa da aka tashi saukar da Qur'anin ba a saukar wa ɗaya daga cikin manyan mutanen nan na alƙaryu guda biyun nan ba, Makka ko Ta'if? Makka ko Ta'if. Suka ce me yasa da aka tashi saukarwa a Makka ga su irin Walid bin Mughira, ga irin su Abu Jahal, a Ta'if ga su irin Urwa ibn Mas'ud as-Sakafi? Kace ga manyan mutane nan ba a saukar a gidansu ba, sai a duba wani maraya a ce shine namu bi shi. To kun ji inda ciwon take. Wani ba wai abin da kake faɗan ba ne matsala, kai ne personal baya so. To.
To inda matsalar take kenan. Duk wancan kame-kame, sai an zo da mala'iku, sai an yi gidan gwal, sai an yi gona, sai an yi kaza. Wa kalu, suka ce, laula nuzila hadha alqur'anu, me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin ba, ala rajulin min alqaryatayn azim, ai ala rajulin azimin min alqaryatayn, ga wani babban mutum cikin waɗannan alƙaryu guda biyu. Ai da sai a zaɓi wani a ce shine manzon. To amma yanzu an zaɓi wadda ba sa so ne. Shi yasa in hasada ta yi katutu a ranka, to zai iya zama sanadiyar halakanka. In ba manta ba, akwai kisar Banu Isra'ila da Allah ya bayar a Suratul Baqara na wadda aka naɗa musu shugaba Ɗaluta. Ka san kawai sun tsani Ɗalutan ne. To da Allah kuma ya tayi sai ya sa shi ne jagoran. Wannan tsanan sai ya sa duk suka ridda. Shi sa ka daina kin mutane a banza a banza. Wadda kake kin sannan baka son shi, in Allah ya mishi wata baiwa, to ƙarshe za ka ƙi yarda da abun da Allah ya yi saboda ƙiyayyar da kake mishi. Haka ne, haka ne. Fir suka ƙi duk bugawan da za a yi, ƙarshe a haka wajen shan ruwan nan suka sha duka, suka yi watsi da dokokin Allah. Allah ya ce, ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce, to su ne suke raba rahamar Allah? Allah ya ce, in zan yi rahama ko ni'ima, Allah ya ce sai na shawara da wani? Ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce su suke kasa rahamar Ubangiji? Ai ba su ba ne. Kawai kana zaune, abunda Allah ya hukunta shine ya hukunta. Allah ya ce, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce su ma ni ne na karkasa musu rayuwarsu da hanyar rayuwar, hanyar abincinsu a rayuwar duniya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ce muka daga darajar sashi akan sashi. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukriya. Allah ce domin wani sashi su riki leburori daga sashi. Allah ce kawai ni ne tsarin haka. Allah ce ni ne tsarin haka. Wannan harkan provision yake yi, wannan kuma mai gidansu ne, shi ma mai gidan akwai mai gidansu. Wannan shagon san bai isa kullum ya yi cefa ne a shagon ba. Wani kuma da wannan kasuwar yana da gida da gida, yana da gidan sama da mota da komai. Allah ce to ni na ɗaga darajar sashi akan sashi. Wannan kafinta ne, kafintan san bayi samun wadataccen cefa ne da shi. Wannan kuma kafinta ne, duk abin da ake mallaka ya mallaka. Allah ce ni na fifita sashi akan sashi. Allah ce saboda sashi ya zama akwai waɗanda suke da wadata, akwai waɗanda kuma ma'aikata ne. Wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukriya. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce to duk ni nake kasawa. Idan kaga wani ya fi ka, kawai Allah ne ya tsara, shi ma ba wani abu yayi aka bashi ba. Idan kaga kafi wani, shi kuma ba zagin Allah ya aka bar shi haka ba, kawai kaso ne na Allah, sai ya kasa kason ɗa sai ya fi na uba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To karka yadda da hasada a rayuwarka, karka yadda da hasada a rayuwarka. Allah ke kasa abun, in ya kasan nan ko ka yadda ko baka yadda ba, don baka son mutum Allah sai ya fasa yi da shi? Ba zai fasa ba. To wannan hasadar ita ta sa suka ƙi bin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk abin da Allah ya rubuta wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na nasara, hasadar su ta hana? Ba ta hana ba. Kawai sai dai suka yi ta sa kansu takaici. To Allah ya ce sun yi mamaki, bal ajibu, wai suna mamaki, an ja'ahum munzirun minhum, saboda mai gargaɗi ya zo daga cikinsu. Faƙalar kafiruna, sai kafirai suka ce, hadha shay'un ajib, wannan wani abu ne mai ban mamaki. A unzila alaihi dhikru min bainina, suka ce yanzu Muhammadu ne za a ware mu shi a dinga aiko mishi da wahayi a tsakaninmu? Ka ji duk inda maganar ta ƙare. To wannan mugun nufi da yake ransu shi ya ja su zuwa ga fada Da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana ana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.